Ya yi mace ne da daraja da kima, to yaushe zan buɗe suran jikina kowane ƙato ya kalla ƙattin banza? Kada fa ki manta, ita fa mace saboda daraja da baiwa da Allah ya yi mata, mijin da zai aure ta ma ba a yadda ya ga wani baiwa na jikinta ba sai ya biya wasu kuɗaɗe na sadaki wadda ya yi wahala a kanta, sannan zai ga wannan suran baiwan jikin nata har kuma ya kusance ta bayan an ɗaura musu aure. To ta yaya ba zan yi kyakkyawan shiga ba? Ta yaya zan yi banzan shiga mai bayyanar da suran jiki wani namiji ya kalla a banza ba tare da ya biya ba? Kamar wannan shiga da kika yi, kin yi shigar banza, shigar iska. Duk namijin da ya kalle ki ya kalli banza, ya ci garaɓasa a ranar. Kuma idan har ya yi sha'awar ki, kina da babban zunubi mai girman gaske a gurin Allah. Fatima ta ce, Salma, kin sanyaya min jikina, kina ganin wancan wace sutura ce ya kamata mace za ta saka? Salma ta ce, wajibi ne ga ya mace ta suturta jikinta. Suturan da mace za ta saka ya cika sharuɗa kamar haka. Abu na farko, ana so mace ta sa sutura mai kyau, sutura mace mai kyau ya zamo kuma yalwatacce wanda zai rufe mata ko ina na jikinta, sai fuskanta kawai da tsintsiyar hannunta za a gani. Sutura na biyu kuma da ake buƙata mace ta sa, ta zamo suturan da za ta zamo mai kauri ba shara-shara ba. Na uku kuma, kada ya zamo matsatse wanda zai bayyanar miki da suran jikinki halittar da Allah ya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai ‘yan wuta mutane biyu, iri biyu, wanda har yanzu ni dai ban gansu ba, amma kuma suna nan a gaba. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mataye waɗanda suke sanye da tufafi amma tsirara suke, karkatattu ne kuma masu karkatar da wasu. Kawunansu tamkar tozon raƙumi ne, ba za su taɓa shiga aljanna ba, kuma ba za su ji ƙamshin aljanna ba. Akwai kuma mutane na gaba, waɗansu mutane ne da suke riƙe da bulala kamar jelar shanu, suna dukan wasu bayan Allah musulmi. Waɗannan su ne mutane biyu ‘yan wuta waɗanda manzon Allah ya faɗa. Kada ki kasance daga cikinsu. Na huɗu kuma, kada tufafinki su yi kama da na maza. Na biyar kuma, kada suturanki ta zama mai idon da zai ja hankalin mutane idan kin fita. Fatima ta ce, to shin Salma, su waye wanda mace ya kamata ta bayyana adonta a gare su, Salma? Salma ta ce, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma inda yake cewa, kada ku bayyana adonku sai abin da ya bayyana daga gare su, kuma ku yi lulluɓi da mayafai a kawunanku, kada ku bayyana adonku sai daga mazajenku ko iyayenku ko kuma yayunku maza ko kuma ‘ya'yanku ko kuma ‘ya'yan mazajenku ko kuma ‘ya'yan ‘yan uwanku ko ‘ya'yan ‘yan uwanku mata ko abin da damar ku ta mallaka ko waɗanda ba su kai ga sha'awar mata ba a matsayin mazaje, to ko kuma ‘yan yara waɗanda ba su ma kula da al'auransu ba bare na mata. Haƙiƙa Ubangiji ya faɗi wannan bayani a cikin Suratul Al-Nur aya ta 131 har gaba. Allah shi ne masani. Fatima ta miƙe da hanzarinta ta ɗauko after dress ta sa a kan kayanta, ta sa mayafi rigar ta zagaye kanta da shi, ta ce, to mu tafi. Hajiya tana zaune tana jin zancen da suke duka, sai ta rinƙa yi wa Allah godiya da jin daɗi, tana gani a ranta tana ganin wani haske ne Ubangiji ya turo mata cikin gidanta, shi yasa ya turo Salma gidanta domin ta taya ta gyara mata ‘yar ɗiyarta Fatima guda ɗaya da take ji da ita a rayuwarta, wadda take da rayuwar hutu da abin da ta kasance babu abin da kuma ta iya daga bacci sai dai ta yi wanka ta sheƙa kwalliya. In ka ganta za ta ci abinci ne a cikin gidan, to in kuwa ba ta jin sha'awar ci sai dai kawai ta tura direba ya kwaso mata kayan sanyi da kwaɗayi irin su yogurt, ice cream, cake, meat pie da dai sauransu. To yanzu kuwa duk sanda Hajiya ta shigo kicin za ta yi girki, sai Salma ta biyo ta, tare suke yin girkin Alhaji. Da yake Salma wayayyar 'yar boko ce a cikin al'amuranta, sai gashi ta fi Hajiya ƙwarewa ma da iya girke-girke na zamani. Yanzu Hajiya hutu kawai take yi, babu ruwanta da shiga kicin. Wani abin burgewa kuma, duk sanda Salma za ta shiga kicin to sai ta jawo Fatima sun tafi. Tun Fatima tana ƙiuya tare da botsewa, sai dai ta ce ita ba za ta iya wahala ba.
Bata iya girki ba. Salma ba ta takura mata, sai dai sun shiga kicin ɗin kawai tare, tana ganin yadda take yi, da haka da haka sai har ita ma ta fara koya da kanta. Yau dai wai har ga Fatima ta iya girke-girke kala-kala. Wannan abu ne ya Hajiya matuƙar daɗi a rayuwa, don babu babbar matsala a wurin ƴa mace a ce yanzu ka aurar da ita ‘yarka budurwa bata iya girki ba, bare gyaran gida, wadda lallai kam yin hakan daidai yake da sama wa ‘yarka rashin samun kwanciyar hankali a gidan mijin da ta aura. Ta faɗi haka ne da tashin hankali da na ta faɗa tashin hankali da miji. Ta ɓangaren Fatima tana damun su kuwa, taɓarar da Fatima take yana damun su. Ba ta da ra'ayin kula kowane irin saurayi, koyaushe tana ɗaukan kanta a cewar har yanzu ita yarinya ce, bata isa aure ba, bare ma ta fara sauraron wani saurayi. A halin yanzu shekarunta 18. Hakan bai damu iyayenta ba a da, amma ganin karatun da take nesa bai dame su ba, suna ganin ta kamar yarinya ce. Amma yanzu da take jami'a, a san ransu ta fidda miji ta yi aure, ko da a gidan mijinta ne sai ta ci gaba da karatu, ita hakan baya gabanta. Domin har yanzu duk da tururuwan da samari suke mata, ba ta kula kowa, ba ta iya sauraron kowa. Sai ta ce karatu yanzu ta fara, domin law take ƙoƙarin karanta. Sai ta zama cikakkiyar lauya mai zaman kanta tukunna za ta yi batun aure. A gefe guda kuwa, yau dai gidan ya katsame da murna ne da jin daɗi. Nasir ne kwatsam ya diro Najeriya, shi da abokinsa Faisal. Hajiya tana gida tana falo ta ji sallamarsa, ta miƙe zubur, "Yaya, da gaske kai ne?" Ya ce, "Hajiya, mu ne mana, ni da abokina Faisal. Ku shigo mana, zuwa babu sanarwa sai dai mu gan ku sidik sidik haka." "Hajiya, ai dama ce ta sa zan zo. Ai da na ce zan zo ne Alhaji ba zai bar ni ba, cewa zai yi na tsaya na ƙarisa ƙarshen shekara ɗaya da ya rage mini nan kawai." "To kai me na damuwa ne na dawowa haka? Mutumin da ya yi shekara 5 jiran tsirin shekara ɗaya ne ba zai iya ba? Haba dan Allah." "Hajiya, mun samu hutu ne na sati 4 fa, kuma abokina Faisal ya gama karatunsa zai dawo gida, shi yasa na biyo shi ni ma na zo na huta na ganku. Shekara 5 ba kwana 5 ba ne fa, Hajiya." Ta ce, "Gaskiya kam, gwanda da ma ka zo, mu ma mun ji daɗin zuwan naka Faisal. Ashe kai ka gama karatunka?" Ya ce, "Wallahi Hajiya na gama." Ya durƙusa ya gaishe ta. "To Allah ya sa an yi adace, Allah ya sa an dace da abin da aka yi je yi domin sa." Ya ce, "Amin Hajiya, na gode." Nan da nan 'yan aikin gida suka cika musu gaba da abinci da kayan ciye-ciye. Umma ta shigo, Hajiya ta ce, "Ga 'ya'yanki nan fa daga Turai." Umma ta washe baki, "Ikon Allah, bari na canka dai." Ta nuna Nasir, "Ga yayan Fatima, ga ɗayan, ga ɗayan." Suka yi dariya. "To kin canka." Umma ta zauna suka gaisa, ta taya su murna da fatan alkhairi, sannan Umma ta fita. Nasir ya ce, "Hajiya, wannan fa wace ce ita?" Hajiya ta ce, "Ita ce matar Sadiq ɗin da Alhaji yake gaya maka tuntuni. Mutumin nan ne mai amana wadda yanzu kamfaninsa yake hannunsa. Wallahi baka ga ci gaban da kamfanin nan ya samu ba, kasancewar mutumin kirki ne, adali, mai gaskiya da amana. Iya abin da Alhaji yake biyansa da shi kaɗai yake amfani. Shekara 5 baya yadda ya yi masa ƙwange. Ga matarsa mai matuƙar kirki, yarinyar mata biyo bayan su, ya ta gari mai nutsuwa da kirki. Duk ta canza mini halayyar Fatima ta na shagwaɓa da sangarta ba kaɗan ba. Yanzu in gaya maka, ita da Fatima suke mana girki da gyaran ɗakunan mu da na Alhaji." Nasir ya ce, "Fatima yar shagwaɓa. To yanzu duk ta daina wannan kenan yanzu, Hajiya?" Ya ce, "Fatima yar rigima, ashe shi yasa Alhaji yake cewa a rabu da ita, komai lokaci ne, wata rana ba za ta yi ba." Fatima ce da Salma suka shigo a nitse, cikin sallama a nitse dukkaninsu. Salma ganin baƙi ne yasa ta cire niƙaf ɗin, yasa bata cire niƙaf ɗinta ba. Ta yi musu sannu da zuwa, ta gaishe su, ta yi wa Hajiya sannu da gida, sannan ta ce mata sun dawo. Hajiya ta yi musu sannu da zuwa. Salma ta fice ta yi ɗakin su ita da Fatima. Fatima tana waiwayowa kuwa ta ga Nasir, ta daka tsalle da murna. "La, yaya kai ne? Sannu da zuwa." Ta je kusa da shi kan kujera ta zauna. "Yaya, wai shekara 5 ka manta da mu sai yau ka dawo? Ni wallahi na yi fushi ma." Ta faɗi haka cikin shagwaɓa. Ya ce, "To in banda abinki, ba karatu na tafi ba, yanzu ma Alhaji ya da ya san zan taho ba zai bar ni ba. To yaya, mai ka siyo mini? Ina kayan naka?" Ya ce, "Hajiya ta ce min kin daina shirmenki, a shirya har yanzu da saura." Cikin shagwaɓa ta ce, "Kai yaya, to me na yi maka?" Ya ce, "Ba ga abokina ba ki gaishe shi ba?" Ta ce, "Ina yake?"
Sai ta juya ta gan shi, ai kuwa bata ma gan shi ba tun da ta zo. Sai ta yi murmushi da alamun jin kunya ta rufe idon ta. Sannu da zuwa, ban ganka ba ne wallahi. Ina wuni? Shi kuma Faisal tun shigowanta ya shagala da kallonta. Lokaci ɗaya ji ƙaunarta ya yi mugun mamaye zuciyar shi. Duk abin da take yi burge shi kawai take yi, yana jin tsantsar ƙaunarta kamar ya sace ta ya gudu da ita. Tana gaishe shi, ina ya tafi ne ga kallonta, sai da Nasir ya ɗan zungure shi ya firgita ya amsa gaisuwarta. Ta miƙe, yaya bari na je na ɗan watsa ruwa. Faisal kwata-kwata ya manta da Hajiya tana wajen, ya ce wa Nasir, wannan Fatiman ka ce haka? Ka ce Allah ya taimake ni na ƙare karatuna a sa'a. Nasir ya ce kamar yaya? Gashi Allah ya haɗa ni da santaleliyar mace, gaskiya ta yi mini, na ga matar aure. Dama abba na ya ce ina gama karatun nan babu wani zancen wasa, mace zan fitar ya min aure. Tunda dai na gama komai, ya gama min ginin gidana ma kafin na dawo ya sanar min. Tsili hikimar Ubangiji fa kenan, kaga na samu mata wadda nake mafarkin samun irinta. Aure na ya zo daidai. Abokina Nasir, zaka bani ita ko? Nasir yana sane ya ce masa, wannan ba magana ta bace, sai ka tambayi Hajiya ga ta nan. Faisal waiwaya wanda zai sai ga Hajiya tana murmushi, ai take kunya ta kama shi, ya kama sosar ƙeya na jin kunya ya miƙe sum maganan da bai yi ba kenan, ya fita yana so sosa ƙeya. Nasir ya bi bayansa yana da dariya. Faisal ya ce kai, amma Nasir baka kyauta mini ba, zaka bar ni na yi ta zuba, ba zaka zungure ni na tuna ka nuna min Hajiya ba. Nasir ya ce a'a, ai gwandama da ka amayar da sirrin zuciyarka, Hajiya ta ji, kaga ta san kuwa kana son yarta shikenan. Nasir ya ce to zo mu je na buɗe ɗaki na kai wanka ka huta sai mu ƙarisa. Ya ce gida zan wuce domin na je na huta sosai, dan ba mamaki ka ganni na dawo da daddare zan zo wajen Fatima. Don Allah ka fara sanar mata kafin na zo. Ya ce babu komai, kada ma ka damu. Nasir ya kira direban gidansu ya ce ya kai shi gida. Nasir ya dawo cikin gida. Hajiya ta ce wannan kuma waye? Ya ce ɗan garin nan ne, lokacin da aka kai ni a lokacin kuma shekaransa ɗaya. Ya riƙe ni da gaskiya da amana da girmama mutum da girma da mutunci. Kamilin mutum ne mai tsantsar riko da addinin Allah. Baya bari kwata-kwata tura wannan sun ruɗe shi, don haka bai damu da rayuwarsu ba. Don haka da ya ga halayyar mu ta zo ɗaya ni da shi, shine ya saki jikin shi da ni. Ni ma da na ga mutumin ƙwarai ne na saki jiki da shi muka zama ‘yan uwa. Ɗan wata unguwa ne a ƙasan nan, babansa mai kuɗi ne, shi ma zuwan bazata ya yi musu, ba su ma san zai zo ba. Allah dai ya sa Fatima ta amince da shi sosai, domin wallahi mutumin kirki ne. Hajiya ta ce amin. To abin da dai har yanzu ba ta sauraron kowane saurayi kenan nake ta tunani. Nasir ya miƙe, bari ma na watsa ruwa na huta. Ta ce to shi kenan. Ya shige ɗakin sa ya yi wanka ya kwanta domin hutu. Fatima tana shiga ɗakin su ta ce Salma baki ga baƙi ba ɗazu ba? Ta ce ban san su ba ma ai. Ta ce mata yayanmu ne fa da nake gaya miki yana ƙasar waje yana karatu, shine ya dawo. Ta ce kai haba, har ya gama? Na jiran nan kin ce shekara 6 zai yi. Sannan kuma na ji Hajiya tana cewa Umma shekaransa 5 fa a can. Tana faɗa wa Umma, ta ce eh mana, abokinsa ya biyo wadda ya gama nasa karatun saboda sun sami hutu na sati 4. Ki zo mu je ku gaisa sosai. A'a, ke kuma in banda abinki ai mun gaisa, ki bari dai sai gobe mu sake gaisawa. Da magariba Alhaji ya dawo, Fatima dai ta fara labarta masa dawowan yaya. Alhaji ya cika da mamaki ce kira min shi na je. Ta tafi ɗakin shi ta ƙwanƙwasa, ya yi mata izinin shiga, ta shiga ta tarar da shi da Nasir da shi da Yasir. Ta ce kai yaya, shi ne ka fara bashi tsaraba? Ya ce ni ba abin da na bashi, me kika gani a hannunsa? Ta ce sa nake yaya ka bashi ya kai ɗakinsa ne ya ɓoye. Ya ce ni dai ban bashi komai ba. Ta ce Alhaji fa ya dawo yana kiranka. Ya miƙe zubur ya fita, suka bi bayansa dukkaninsu. Yana zuwa ya zauna jikin Alhaji. Alhaji ya rungume shi jikinsa yana ɗan bubbuga bayansa. Nasir, me ya dawo da kai gida? Kai da kai tsawon shekara 5, shekara 1 kuma shi ne ka kasa jira ka taho? Me haka? Ya ce Alhaji mun samu hutu ne fa har na sati 4. Gashi kuma an yaye wasu ɗalibai, duk yawancin ɗaliban nan gida za su taho, shi yasa ne ma na taho na huta. Ya ce oho shikenan.
To ba damuwa, gwanda da ka zo ɗin, dama muna buƙatar ka zo mu ganka mu ma. Da safe Salma ta riga shi tashi, ta shiga kicin ɗin ta haɗa breakfast. Fatima ta taso suka ci gaba da aiki tare. Bayan da suka gama, ta kusa kammalawa ta ce wa Fatima, "Bari na je na yi wanka kafin ya ƙarisa." Ta ce, "Kai Salma, ba kya gajiya da wanka? Ki bari in mun gama mu yi breakfast mana, ba sai mu yi wankan duka ba." Salma ta ce, "Zafi nake ji, ba zan iya jira ba." Ta fice ta je ta yi wanka, ta sa simple doguwar riga, sai kawai ta sa ɗan ƙaramin hijabi iya wuya wadda ya fito da kyakkyawan gewayayyen fuskarta. Ta dawo kicin ɗin ta tarar da Fatima ta gama wanke komai, ta kwashe komai. Salma ta ce, "Yar uwata, kin gama zuba komai ko? To sannan ki." Ta ce, "Dama kiya faɗi haka mana, kin min wayo ne, kin je kin yi wankan ki." Ta ce, "To zo mu je mana ke ma mu kakkai, sai ke ma ki je ki wankan." Ta ce, "To." Suka ɗiba suka yi sallama falon Hajiya. Nasir na zaune shi da Hajiya da Yasir Amin suna hira. Fatima ne ta fara shigowa ta ce, "Yaya, haka da wuri ka tashi?" Ta ce, "Ke kuwa yau na kwana a cikin iyaye na, ba dole ma na tashi da wuri ba da ƴan uwa? Ai dole in tashi da wuri. Ba za ba mu yi hiran yaushe gamo ba fa." Maganarsa ta katse ne daidai lokacin da zazzakar murya haɗaɗɗa tattausa ta yi sallama. Muryar Salma ai gaba ɗaya ya ɗimauta shi. Juyowa ya yi arangama da kyakkyawan fuskanta. Tuntuni ya ji wani irin shokin tamkar wutar lantarki, wadda shokin ɗin nan kuwa daidai yake da wutar ƙaunarta da ta ja shi. Ta zo ta wuce can center table ɗin nan, ya bi ta da kallo sai da Yasir ya ɗan taɓa shi. "Yaya, ka taho min da kwamfuta ta kuwa?" Ya Fatima ba ta bari na na taɓa tata, wai ina gane mata sirrikanta. Ya ce, "Zan kawo maka in na sake dawowa." Salma ta durƙusa, "Ya ina kwana, an dawo lafiya?" Yana murmushi ce, "Lafiya ƙalau, ya karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ta miƙe ta yi waje, sake binta da kallo. Salma ta fuskanci kallon da yake mata, don haka sai ba ta sha'awar ta koma falon ɗin, sai kawai ta shige kicin ta yi break ɗinta a can, tana ci a nan kawai ta yi ɗakin su ta kwanta. Fatima tana fitowa daga toilet ta ganta a kwance, ta ce, "Me kuma na kwanciya?" Ta ce, "Na yi break nawa ne kawai, cikina ne ya yi nauyi, to shi yasa nake na yi ɗan taku 40, sai shi ne na gaji, hakan yasa sai na kwanta domin na huta." Ta ce, "Au, break ɗin kika yi shi ne baki kira ni mun yi ba?" Ta ce, "Karatu nake so na yi, yau za a yi mana test ƙarfe 12, za a haɗa mu ne da likita. Ganin to kuwa yana da tsantsani ne, idan kuwa na kasance a haka ba na son abin da zan gaza ne." Ta ce, "Ai ba zai kayar da ke ba, domin na sani na yadda da ke akwai ki da ƙwazo." Gama shirin ta kawai da tsaftar ta tana karatun ta. Hajiya da Alhaji sun gama break sun yi sama. Fatima ta zo ta zauna ta ce, "Yaya, kai baka yi break ɗin ba ne?" Ya ce, "Ku nake jira, ina yar uwan take?" Ta ce, "Salma." Ya ce, "Sunanta kenan?" Ta ce, "Eh, sunanta kenan Salma." Ya ce, "Ki kira wata mu yi break ɗin mana." Ai ta riga ta yi break, ta kuma kulle kanta a ɗaki tana karatu. Ka san karatun likita take yi, ba ta son hayaniya ko takura. Shi yasa idan ba ta da lecture safe sai kawai ta kulle kanta a ɗaki ta yi ta karatu. Ya ce, "Yaushe za ku shiga makarantar?" Ta ce, "12 za mu shiga, domin ni lecture 12:30 zan shiga, ita kuma lecture 12 ne da ita." Ya ce, "Idan kuka fito 12n ai za ta makara." Ta ce, "To 12 saura minti 10 tana yi za ta fito." 11 daidai Alhaji ya fito zai tafi ofis. Nasir ya tashi ya bi shi, ya riƙe masa jaka ya saka masa a mota. Direba ya shiga ya ja, Alhaji ya shiga, Nasir ya rufe. Alhaji ya ce, "Kai, shigo mu tafi da Allah." Nasir ya shiga, direba ya ja suka tafi. Shi kuwa Nasir ya so ne ya bi su Fatima makaranta don yana son ya sake ganin Salma. Da daddare ma da suka dawo a falo ana hira, Salma ta ɗago kai ta ga gaba ɗaya hankalin Nasir ya karkata ne ga kallonta. Sai kawai ta tashi ta bar falon, ta yi can wajen iyayenta, ta hau gadon ummanta suna ta hira, hiran gida Haɗeja. Umma tana gaya mata ta gaya wa Baba Sadiq za ta je ganin iyayenta, ya ce zai ba ta saƙo ran da ta gama kwanakinta a can, in za ta taho sai ta ba da saƙon a kai wa Malam Sale. Kuma kada ta faɗa ko a gidan iyayensu cewa ga inda suke. Salma ta ce, "Amma kuma Umma, ba za ki ce muna tare da ku ba ko?" Ta ce, "Ai dole ne ma na ce muna tare, in ba haka ba hankula zai tashi. Umma, yaushe za ki je?" "A cikin satin nan, amma dai ba za ki daɗe ba ko?" Allah sarki.
Kwana 4 zan yi, na yi saurin tahowa kafin zancen zuwan nan nawa ya je kunnen su Malam Sale. Salma ta ce, don wallahi kuwa zuwa za su yi, zuwa zai har gida ya ritsa ki ya ce sai kin gaya masa inda muke. Sati ɗaya kenan Salma tana ta ɓoye ma Nasir. A yau ne kuma ummanta ta tafi ganin gida Haɗeja, gashi yau ba su da lecture, sai kawai ta zamanta a ɓangaren su da babarta, ta gyara ko ina. Nasir ya ce Fatima ta je ta kirawo masa Salma. Fatima ta shigo, wai me kike ne ke kaɗai ana? To ki zo, ya yana kiran ki. Me zan yi masa? Ta ce ni ma na sani ne, ni dai ba ya ce na kirawo ki ba. Ta ce gyara fa nake yi, ba zan zo ba. Ba za ki zo ba fa kika ce Salma, kamar wanda zai cinye ki. To me zan zo na yi masa? A ganin ki ya dace na zo? Oho maki, ke kika sani ai. Ta yi tafiyar ta har dare bata shigo cikin gidan ba. Babanta ya dawo ta kawo masa abinci, yana ce suna hira. Sai da ta fara hamma sannan ta tashi ta so ta taho ɗakin su. Ta tarar da Fatima bata shigo ba, ta san tana can suna hira da wanta da ƙaninta. Lokacin da Fatima ta shigo, addu'a ta yi ta kwanta, bata kula Salma tana nan ba. Ita ma Salman bata ce mata komai ba. Tana gama addu'anta ta yi kwanciyanta. Da safe ma Salma ce ta haɗa break ɗin nan. Fatima bata shiga kicin ɗin ba. Ita kuwa Salma da ta gama ta ci nata a kicin ɗin, don tun zuwan Nasir sai ta daina yin breakfast a cikin su. Hajiya ta kula da abubuwan da suke faruwa, don haka ne ta fara ganin hankalin Salma. A makaranta ko sai dai kawai su fito su yi break. Fatima ba ta jiran Salma ta ci ta yi tafiyar ta cin abinci. Salma idan ta fito ta yi ta dube-dube, tana duban ta, in bata ganta ba kuwa bata ga Fatima ba, sai dai ta zo wajen cin abinci ta ganta. Salma ranta yana ɓaci, ta ce Fatima, me yasa haka ne? Ni zaki yi wulaƙanci saboda ina zaune a gidanku? Fatima ta ce haba Salma, tsakanin ni da ke wa yake ma wani wulaƙanci? Yanzu ni da ke ba mu zama ɗaya ba? Ashe ɗan uwana ba ɗan uwanki ba ne? A ce ya Nasir yana turowa a kira ki, amma ki ce ba za ki zo ba saboda shi. Kin daina sakewa a cikin mu, kin daina zama inda muke. Ta yaya ne raina ba zai ɓaci ba akan haka? Ɗan uwana ne fa, babban wanmu ne wanda muke ji da shi a gidanmu, amma ki yi masa wulaƙanci, ta yaya raina ba zai ɓaci ba? Ta ce Fatima, ya kamata ki nazari, ki fuskanta, ki gane me yaya Nasir yake nufi. Ko kina nufin baki san inda ya dosa ba ne? Me yake nufi kuma ina ya dosa, ina ya sa gaba? Take-taken yaya Nasir cewa zai yi yana sona. Kada ki manta fa Fatima, har yanzu maganar aurenmu yana nan da yaya Umar. Mijina ne shi. Kada ki manta fa da wacce take da aure a kanta shekara 100, da ni da wacce take da aure a yanzu wadda aka ɗaura musu, duk ɗaya muke a wajen Allah. Ya kamata fa a ce kin saurara min, kin saurare shi. Sai ki tsaya ki gaya masa gaskiya, kin ga kin huta, shi ma fa kin fitar da shi daga wannan ƙangin, saboda shi a yanzu ba shi da wani nauyi ko kuma wani haƙƙi, tunda koma me a cikin ranshi sani yake, rashin sani ne. To ke me zai hana ba za ki gaya masa ba, tunda dai kin san halin da nake ciki? Fatima, wannan wani irin rashin adalci ne? Ke ba za ki sanar da shi ba? Ba zai saurare ni ba, domin abokinsa da suka zo da shi nan ya ce yana sona, ni kuma na ce karatu zan yi, ba yanzu zan yi aure ba. Abokin nan nasu kuma koyaushe yana zaman jira na. Na ce to ni kuma ba na son shi. To shine yayan naki yake ta min, yaya yake ta min faɗa, yana jin haushi na. Yanzu da na gaya masa naki maganar kuma cewa zai ƙarya nake yi, haɗa baki muka yi. Ki daure ki saurari yaya domin ki gaya masa gaskiyarki. Ta ce shikenan, na ji, zan yi hakan ɗin. Bayan kwana 3 da maganar tasu, duk da dai Salma bata daina kauce-kaucen yadda za su haɗu ba, a yau ne ta zata ya bi Alhaji ofis, shi ya sa ma ta dawo daga makaranta. Ta zauna a falo, Hajiya tana duba littattafanta, Fatima tana zaune a kujerar kusa da ita, Hajiya kuwa tana can ɗakinta. Nasir ya shigo kwatsam ya zauna a gaban Salma ya ce, Salma, yau dai gudu ta ƙare, gani gabanki. Salma, tun ranar da na ɗora idanu a kanki, Allah ya dasa min ƙaunarki a raina. Salma, zuciyarta ta bata zuciyata bata yi shawara da ni ba ta afka kogin sanki. Da zuciyata ta yi shawara da ni, da ba zan bari ta afka tsantsar ƙaunarki ba. Tunda na fuskanci halin ku ɗaya da Fatima. Amma dai Salma, abin da zaki duba ne ɗan uwanki ne, bai kamata ki rinƙa gasa min gyaɗa a hannu ba. Me yasa Salma, me yasa haka? To ina ne na kuskuro a rayuwa? Ban cika namiji ba ne ko kuma yaya? Menene?
Ta ce, ya Nasir, dole ne na guje maka, domin na gane abin da kake nufi tun kallon mu na farko, ganin ka na farko. Ina yin hakan ne domin gujewa saɓa wa Ubangiji da kuma shiga haƙƙin aure, shi yasa nake guje maka. Ya ce, kamar yaya? Ta ce, ya Nasir, ina da aure a kaina. Ya ce, na ji labari, amma ai mijin ya sake ki. Ki bar ni na shigo neman aurenki a yanzu, ki tausaya min. Ta ce, ya Nasir, kada ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta mutum ya nemi aure a cikin neman auren ɗan uwansa ba. Ma'ana idan wani yana neman auren mace, kai ma ba za ka ce za ka nemi aurenta ba. Akwai wani bawan Allah da ya yi tambaya, ya ce, shin ya halatta ne a nemi wadda take idda? Aka ba shi amsa da cewa bai halatta a nemi auren wanda take cikin iddar mutuwan mijinta ba, ballantana kuma wanda aka sake. To kaga kenan akwai abin dubawa ana kuma duk wanda ya aikata haka yana cikin uquba da fushi na Ubangiji, shi da matar duka, in har ta saurare shi suna cikin fushi duka. To kaji wadda aka sake ma fa kenan, ko wadda mijinta ya mutu, bare kuma wadda bata gama idda ba. To bare ni da babu wata shaida da za a ce mijina ya sake ni, tunda bai san ma tahowata ba, kawai tahowa ne na bar shi, sai ganin takardar da na rubuta masa. Ya ce, kin san da hakan ya sa kika yi ta wahalar da ni, kika ƙi mu keɓe ki min bayanin yadda zan gamsu. Ta ce, to bai halatta macen aure ta keɓanta kanta da ƙanin mijinta ba ma, bare kuma ko ɗan uwan babanta ko ɗan uwan ƙanwar babanta ko ɗan uwan mamanta, kai duk wani abin da ya kasance cousin ɗinta ne, to bai halatta su kasance ba, su keɓance wuri ɗaya, ba ciki ɗaya suka fito ba, ko yaya suke. In dai ba ciki ɗaya suka fito shi da ita ba, to bai halatta su keɓance ba, domin waɗannan ba muharramanta ba ne, bai halatta a keɓe da su ba. Dole sai wadda in dai har da wani a wajen za su kasance su uku, kamar dai kai kaga yanzu da Fatima take zaune, to dole ne ga ni ga Fatima ga ka. Ya Nasir, kai haƙuri, akwai auren ɗan uwana a kaina, dole zan tsare mutuncina da kuma na aurena. In banda a gidan nan kake, da ba za ka taɓa ganin kamannena ba. Kullum jikina a suturce yake, fuskata a rufe take da niƙaf. Duk gudun kada wani ya ce yana sona ne na faɗa fushin Ubangiji. Haka yake, har yanzu muna nan a cikin littafin A Zatona, littafi na 5, daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Kuke sauraron wannan daddaɗan labarin. Wannan kenan, mu je zuwa dai don jin yadda za ta kaya. Don haka ka yi haƙuri, ina yi maka fata da addu'a. Ina yi maka fata da addu'ar Allah ya haɗa ka da kyakkyawar mace ta gari ne tsatsiya mai kyan tarbiyya. Ya ce, amin Salma, na gode. Hakikanin gaskiya mijinki ya yi dace da samun nutsatsiyar mace mai tsoron Allah da kiyaye dokokin aure da ya shimfiɗa mata. Allah ya bani mace mai kyan hali kamar ki. Ta ce amin, ya shige ya fita. Fatima ta ɗago kanta na hawaye. Salma ta ce, meye kuma haka? Menene meye na kuka? Ta ce, wallahi yaya ne ya bani tausayi sosai. Salma ta ce, babu komai, ki taya shi da addu'a, jarabawa ce, babu ta inda Allah baya yi wa bawansa jarabawa domin ya gwada imaninsa kaɗai. Fatima ta ce, haka ne, Ubangiji ya bashi ikon cinye wannan jarabawar ɗin. Salma ta ce amin. Washe gari Umma ta dawo da tsaraba niƙe-niƙe a falon Hajiya aka baje ana shan hira. Salma ta ce, amma Umma, gidanmu ba su gane kin je ba ko? Ta ce, ba su gane ba, don kuɗin da kayayyakin da baban ke bani a kai musu, sai da na fito zan tafi na samu ƙanina ne ya tafi ya kai musu. Hajiya ta ce, baki ji labarin abin da Umar ɗin ya ce Salma ta yi masa ba? Ta ce, Hajiya, labari ma ba wani labarai ba. Ashe ranar da ta taho shi kuma sun tafi asibiti, aka ce matar shi tana da ciki. Yana cikin bala'in da Nura da suka jefa shi da ‘yar uwanta matarsa Bilki. Sun je gidan, shine ya zayyana masa halin da Saddiqa da makirci da ta saka shi wadda suka shirya wa Salma da duk abin da ya faru. Duk dai abubuwan da suka faru ya ba su labari, har kawo da takarda da Saddiqa da takarda da duka da ya yi mata da duk abin da ya faru da takardan da ya rubuta na neman gafaransa. Wai ashe asiri ta yi masa don ya zama baya iya taɓuka komai, kada ma ya je ba ya je ta ba cikakkiya ba ya sake ta.
Labari tun daga farko dai tiryan tiryan aka yi ta bayarwa har ƙarshe. To ashe mugun mugun abu ta yi masa, ita ma bai taɓa kusantar ta ba, amma yanzu ta gaya masa ya yafe mata, wai kuma ta san an kare ta sa an karya masa asirin da ta yi masa, yanzu kuma ya dawo daidai. Shi kuma Malam Sale ya sa Umar ya fita neman mu, ya ce kada ya dawo sai ya samo mu. Tuni hawaye suka wanke fuskan Salma, ita dai ta san tsantsar so da yaya Umar yake yi mata, da dalili ya sa ya juya mata baya. Ashe ba haka kawai ba, amma ta ji daɗi da Allah ya tono gaskiya, ko ba komai ta fita daga zargin da Umar ɗin yake mata. Allah sarki. Kullum Allah ya tsare, Allah ya tsare ya Allah ya tsare ba a ɓata musu zuri'a ba, domin ya kusanci Sadiqa da shari'a dole za ta bashi cikin jikinta a ce ɗansa ne. Yanzu kuma ya fita salin alin. Dama ya Faisal ya zo suna tare da Nasir. Yasir ya zo wucewa kuwa Nasir ya ce, "Ka turo min Fatima." Lokacin da Fatima ta fito daga tare suke da Faisal, ta san Faisal ne ya zo, ba da ba za ta fito ba. Ta yi musu sallama ta gaishe da Faisal, ta ce, "Ya gane?" Ya ce mata, "Ga mai son magana da ke." Ya tashi ya ba su waje, ya ce, "Fatima, zauna mana." "Ni dai ba zama na zo yi ba, sauri nake, akwai abin da nake a gida." Ya ce, "Haba Fatima, me yasa baki sona ne?" Ta ce, "Wallahi Faisal, ba son ka ne ba na yi ba." Allah sarki. Littafin A Zatona kuke sauraro, littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda wa'azantarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa. Kuna kuma sauraron wannan daddaɗan labari ne daga taskar ɗan Hamza, kana kuma daga bakin ni naku ɗan Hamza. Nake cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A ci gaba da labarinmu na littafin A Zatona, littafi na biyar kuwa. Na san halin iyayena da yayyuna, da zaran sun ga ina sauraron ka za su saka ka fito su yi mini aure. To meye burin kowace mace a duniya? Ta samu ilimi kamar naki, ta samu wayayyen namiji, ɗan boko mai wadataccen ilimi. To ai koma menene, me ni ban yi miki ba ne? Ta ce, "Ba haka nake nufi ba, ka yi haƙuri. Ina da wani burin da nake so na cimma a rayuwata ne, shi yasa kaga nake buƙatar samun nutsuwa. Matsayin cikakken lauya mai zaman kanta nake buƙata na kasance." Ya ce, "To ai aure baya hana karatu, na gaya miki zan bar ki ki ci gaba da karatunki a gidana." Fuskan shi ta juya zuwa yanayin tausayi ne, ya ce, "Fatima, baki san yadda zuciyata ta kamu da ciwon sanki ba. A dalilin rashin samun haɗin kanki yasa na kasa samun sukuni. Ban taɓa tunanin zan yi ma wata ƴa mace irin ƙaunar da nake yi miki ba, Fatima. So guba ne, so dafi ne, so maɗi ne, haƙiƙa so tashin hankali ne. Ina ɗanɗanar ɗacinsa a halin yanzu, Fatima. Ki taimaka, ki tallafa min Fatima, ki taimaka min, ki amince mini na samu na ji daɗi a raina, na fito neman aurenki." Ta miƙe ta ce masa, "Ba yanzu ba, dan ban shirya yin aure a yanzu ba." Ta juya ta yi gida. Alhaji Nasir, wai Alhaji da Nasir suka fito daga sitirum. Faisal ya zube gabansa yana gaishe shi. Alhaji ya dafa kafaɗinsa ya ce, "Faisal, kada ka damu, na ji yadda kuka yi da Fatima yanzu. Burina da addu'ata bai wuce a kullum Allah ya haɗa Fatima da miji na gari ba. To gashi ko Allah ya haɗa ta da shi, domin na san usulinka, mahaifinka amini na ne, tare muka tashi da shi, tare muka yi karatu tun daga firamare. Na san halinsa, na san hankalinsa, na san komai, na san haƙinsa. Mutumin kirki ne wadda muka gama karatu kowa ya kama gabansa. Kuma Nasir ya gaya min komai, kai ma kana da halayya mai kyau. To don haka kada ka damu, idan dai har Fatima ce, rabu da ita, ka watsar da lamarinta, ka je ka yi ta shirye-shiryenka kawai. Na baka ita, duk sanda ka shirya ka zo a yi maganan aure." Faisal ya yi ta murna da jin daɗi, yana yi wa Allah godiya tare da yi wa Alhaji ma godiya. Alhaji ya yi cikin gida, Faisal yana rungume da Nasir saboda jin daɗi da murna. Ai kuwa take ya shige motarsa ya yi gida domin kai daddaɗan labari. Nasir kuwa tuni ya dace da addu'a, yana gaya wa Allah, ya dage ne da addu'a ba kaɗan kaɗan ba, ba dare ba rana. Cikin ikon Ubangiji kuwa kamar an zare masa Salma daga ransa.
Ko da sun haɗu dai, iyakacinsu su yi gaisuwar mutunci, babu wata doguwar magana a tsakaninsu a halin yanzu. Wannan kenan. To, ni ɗan Hamza nake cewa ai mini uzuri da haƙuri, zan ɗan huta a nan, zan dakata zuwa wani ɗan lokaci. Zan ɗan dakata na huta a nan, sai dai in ce mu haɗu a littafi na gaba, wato littafin Azatona, littafi na shida, domin jin yadda za ta kasance. Sai dai in ce ku nemi littafin Azatona, littafi na shida, don jin yadda za ta kaya a ci gaba da labarinmu. Kun ji da yadda ta kasance. To, Umar zai haɗu da ita ko kuma yaya auren su fa? In ce ga littafi na shida, tare suke daga ni na kuɗin Hamza. Biyar da shidan tare suke a gare ku. Kada ku ji komai, ku nema kawai ku sha labari domin jin yadda za ta kasance.